Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani. Ita duniya haɗin rabbani haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin ran zamani. Kun ji gadon gaba yau suke yi babu mutunci. Mu gaya musu gaba babu kyau wa iya Allah. In wani ya fita sai ɗayan ya share gida nasa. In wani ya shige gidan wani, wani bai bari nasa. Wani in ya gaisa da wani, to fa ɗayan bai san haka. Wayo ni Allah a gaba ta suna ban mamaki. Gadon gaba suke yi tilas to fa akwai aiki. To ku daina dan Allah, ko ku daina dan dole. Bashin gaba, bashin gaba.
Me yasa ka wani abubuwa?
Ban gane da zuwa ba. Waye kaka hanyar?
Na hanyar ka ce?
A to a alwala nake yi.
Alwalar ce sai ka fito bakin titi zaka yi?
Har da kai ina kan ƙofar gidana ina sa alwala kuma a ce ba za.
Nan ne ƙofar gidanka ka isan kewaye ta ƙofar gidanka daga ƙofar gidanka nan. Nan ku hanya ce ta gwamnati. Ina da izini akai, kana da izini. Dan me yasa ka watsa mu ruwa?
Sai ka zagaye ta fitan.
Dan me zan zagaye? Ga gidan nan zagaye, alƙur'an baka isan zagaye ba. Kai fa ba na fuskance ka. Kai ba zuwa masallaci kake ba, sai dai kai alwala ka koma gida ka nuna musu kai ka je masallaci ko? To ni na fi ƙarshen mutunci.
To dan gidan Sallan Musa.
Ka kiyaye ni. Ko billahi lazi baran gaya maka kaga yanda ka bata ni ruwan nan kai ma sanan rama.
Allah da abin da zai kai an alwala nake yi.
Wallahi wallahi ba wallahi ba eh duk abin da kake ta maka na ta ina ta.
Ina kake?
Ba tsoro ba ne, zan dawo. Wallahi zan dawo. Ni za a yi wa cage, ai wa rashin mutunci alƙur'an ba a isa ba. Wallahi ba a isa ba. Ni kuma zan yi maganin ka. Hey!
Mai gida lafiya?
Falalu falalu ne kawai ina zuwa ina wanke ido na dawo daga masallaci kawai zuba mun ruwa a jiki.
Wani irin ruwa?
Ruwa mana wanke fuska yake yi. Masallacin ma baya zuwa. Bare ya isa sallah da shi, sai ya zauna a ƙofar gida, sai ya wanke fuska, ya wanke hannu, sai ya shiga gida ya je masallaci.
Ka yi haƙuri.
In dan na ke karki cuce ni. Alƙur'an nan cije wallahi zan miki mahun gurba. Allah ya miki gula. Ke munafuka bara munafuka wafi. Bara yaran nan su dawo. Billahi da na ɗauki mataki. Hey, da yar auta, da yaran nan zan yi maganin ka.
Ina take? Ina take? Habi, Habi kina ina Habi? Haba. Lafiya? Lafiya?
Fito.
Lafiya?
Ki san lafiya.
Ni kuma ke faruwa?
Ki fito haka ce.
Lafiya? Ni ke faruwa kuma haka?
Ina tsohon kwano.
Ki shigo man gida ba sallama. To nan gidan da za a yi sallama ne? Ai ba gidan tarbiyya ba ne. Kuma ba gidan da za a yi sallama ba ne. Gidan marasa da'a ya za a yi sallama? Ina wannan tsohon gwangwanin? Sai ai gidan musulmai ne ba gidan kafa.
To mu yau ba da an ka da sallama a hankali na kwance. Mu kin ga mana wannan ai gidan mutunci na ake sallama. Ai mu san
Raba da ita, inna haihuwa tana da rana, kuma yau za mu nuna maki ranar ta. Gadon gaba ne mun riga mun yi shi, babu wani mutunci.
Ku tsaya ku gani. Ku tsaya ku gani. Ku bar ni.
Ina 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 ina.
Karki haka ina. Karki haka.
Ga mu a wuri. Rike ta. Rike ta. Rike mana ita. Riƙe ta.
Rike ta billahi.
Ku buge ta. Ku buga. Ku buge ta. Ku buge ta har ta suma. Na ce maku ya isa. Ya isa haka. Ya isa. Ai wallahi. Ya isa haka.
Mama ina
Ya isa haka.
Wallahi ki bari mama sai kin warke ma zan je in ci uwarta. Kan uba ita da miki haka ko to sai ma kin warke.
Ke, Zainab.
Ya na'am yaya.
Waye mana me ya faru?
Wallahi matan falin ne ta zo ta zazzana mamanmu. Ni kuwa ina cikin ɗaki. Na ji ana ta saka duka, na fito na ci ubanta, na zazzane ta, na muka yi raga-raga da ita.
Ke me kika yi mata?
To na fito kawai na
Ban ga jini a jikin ga jini a jikinki ba. Ban ga jini a jikinki ba. Ban ga jini a jikinki ba.
Wallahi yaya na duke ta.
A daki uwarta babu. Ke baki ji ciwo ba?
Wallahi na duke ta yaya. Na jaga jaga da ita ana haka na kai ta.
Kin ga dakata, dakata. Kaga. Wallahi yadda ta yi raga-raga da mahaifiyarmu sai mun yi ragada da ta. Ki kwantar da hankali.
A'a yaya, ku bari wannan Wannan abun mata ne, ku bari zan yi jinyar mama. In ta samu sauƙi zan raka mama har gidan su Falalu da kaina. Mu je mu yi raga-raga da A'a, ya haƙuri.
Kina son ƙara raga-raga da Kina son ƙara dukan sai ta warke sannan namu je mu rama mata.
A'a, A'a, to ku je yanzu, ya
Kura uba. Wallahi jiyar za su yi tare. Jiyar za su yi.
Ka gane? Ka san me zai faru? Ina su dan audi suka yi?
Ta bayan kalgo suka yi.
Mu bi su mu je mu yi raga-raga da gidan nan. Zo mu.
Ya haƙuri mama, gashi za su je su miki, su je su zazzane ta. Ai shegiya ce iska.
Ya akuyar su ce ba ta ci ba ce karka.
Me? Okay. Aliwan. Yawwa.
Ya. Wani in ce ku lafiya?
Ji mana, Falalu kake kowa kake da suna?
Eh, Falalu.
Ka gane mu?
Ya, ni da ni kuna gane ku. Ku sani ai kun san abin da yake tsakaninmu da ba ma ku ba iyayen ku.
To saurara ka ji.
Ina ji.
Yau ne ranar ɗaukan adashin da ka zuba.
Na
Kaga fito waje.
Me mahaifiyar mu?
To ai mahaifiyar ta ku ku kuka zo kuka
Tura haka da Uwar mu haka. Wannan idan kunne ya ji to jiki ya tsira.
Kuɗi ne wannan ko
Mu ba barayi ba ne. Mu ba barayi ba ne.
Sai ranka ya ɓaci kaɗan ka gani.
Ita duniya haɗin rabbani haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin zamani. Kun ji gadon gaba yau suke yi babu mutunci. Mu gaya musu gaba babu kyau iyo a Allah. In wani ya fita sai ɗayan ya share gidansa. In wani ya shige gidan wani, wani bai bari nasa.
Kaga. Yawwa, ku shiga gidan nan. Ko sauro kuka gani kuma rashin mutunci, amma ban ce ku kashe shi. Yawwa, ku ban mu da wannan tsohon.
To ku daina dan Allah, ko ku daina dan dole. Bashin gaba, bashin gaba.
Ku kuma lafiya?
Eh, tambaya ma yake lafiya? An ce gawan ba lafiya ai. Ya mata kai kai.
To Sale, ka kawo ƙara Falalu, ina jin ka. Me ya faru?
Mai gari, wannan Falalin haka kawai ya tura 'ya'yansa suka je suka samu mahaifiyata ta inda suka shiga ba ta nan suke shiga ba, yadda suka min raga-raga da mahaifiya.
La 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 la, mahaifiyarka, amma ka zo nan wurin ka kawo ƙara? Kai, ai da ni ne wallahi
kana hauka ne. To ban san sakarci kaji.
A ranka ya daɗe, ina da magana. Duk wani ɗa da ka gani yana kishin mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Amma banda ina ganin girman ku wannan da na soke mar da ka bakar hannasi.
Falalu kaji. Kai kuma me bayanin ka?
Ranka dai. Duk abin da ya gaya ma ƙarya yake yi, abin san zuciya kawai faɗa maka. Su suka tattara suka shiga gidana suka dinga jibgan matata sai ka ce baiwa. Kuma wa'annan mutanen sun saba ko su tare ni a hanya su ce za su dake ni ko su daki 'ya'yana ko jifa. Hatta ina zaune uban na zuwa yake ce zai kama da kowa ko su ta jifa a cikin gidana haka ke yi.
To ku ba dangin juna ba ne? Falalu, abin da nake so da kai Sale, dan Allah ku zauna lafiya. Tunda ku ƴan uwan juna ne. Eh? Kowa na iya wakiltar kowa. Kai kana iya wakiltar gidansu, kai ma kana iya wakiltar gidansu. A zauna lafiya. Tashin hankali bai da amfani.
Sannu Sale, sannu Sale.
An sallame mu.
Kai,
Dan mo sarkin haƙuri.
An sallame mu. An sallame mu.
Eh, na sallame ku ne.
Na yi shiru saboda Allah da Annabi, mahaifiyarsa aka ragargaza. Abin ya yi min ciwo wallahi.
Dan Allah ku tafi. Falalu ya haƙuri ne ka.
A so ke gabar kai.
Wallahi da ni ne sai dai a zo jana'iza, wallahi ba zan zo faɗa ba.
Zan burma mu ƙarin kai a banza ofi.
A'a, ai dan uwanka ne.
Ka ɗauki wata kuma ka bar mama wuka. Allah tsine mafashi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Yawwa Allah mai gida, dama kai kadai nake jira. Ya labarin fada?
Ai wai ashe mai gari ne wai kira mu. Wai sasanci zai mana ni da Ado.
Sasanci? Sasanci? To ni ban lamunta ba gaskiya ne gida. Wani irin sasanci? Ya za a ce ai sasanci mai gida? Ni ban lamunta ba, ni fa so nake a iza wutan nan gaskiya. A iza wannan wutan wallahi. Ba dalili a ce ai sasanci.
Ina Rabi.
Ina jin ka.
Fata na gaba ta da Ado A ko a kabari so nake in miƙe in daka shi.
Yawwa, haka nake so.
Mai mugun duka in koma kwanta. Bari ga miki. Ba wai mai gari yanzu ya kira mu ya sasanta ba? To zan kuɗin da ni yanzu in sakaye in tafi in je in zungure shi. Abin da zan zungure shi in daka shi in takamar sai ƴaƴa da ya tara marasa mutunci, to zan maganin su shi da shi gaba ɗaya.
Ni ma yanzu kai kaɗai nake so ka ban dama in je in samu Habi.
Ai na baki dama tun daga yanzu har zuwa ƙarshen alƙiyama. Duk lokacin da kika yi niyya ɗauki zarmi ya fi ki matar a rashin mutunci.
Wallahi zan mata rashin mutunci.
Ba faɗan garin nan ba ne.
Au, ba ɗan garin nan ba ne.
A ta ai asalin su kin fahimta ko?
Eh.
Ko akan jakuna aka kawo su. Shi akan ina jinjiri.
Ka ce min fatake ne.
A ta ai gina jigon mu je daki. Muna zaune a bakin babanmu yana zaune a bakin rakwata.
Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci.
Alaikum, kuna siyan barkono?
Ita duniya haɗin rabani haka ne.
Kawo. Dami dami ne. Wannan da kakken, wannan da kakken barkono ne, wannan kuma da wannan kuma. Nawa nawa? Goma goma.
Assalamu alaikum. Mama, wallahi gashi ban samu barkonon ba, daddawan kawai na samu.
To bashi ma, kin ga barkonon nan na samu.
Ke ba ke na gani a gidan Falalu ba? Kina sai da musu kayan miya?
Eh, ni ce.
To tashi tashi, ba ma son kayan miya. Gaskiya mama mai dashi ba ma so.
To, ni ina ruwana da gabanku.
Ba mama, gaban nan fa kin san shekaru da shekaru ake, wai yanzu zaki karya mana gaba, wani irin abu kenan? Haba mama, haba. Baba, zo ka.
Menene?
Wallahi na ga wannan yarinya a gidan Falalu tana sai da kayan miyan nan, shine mama ai tana so ta siya. A'a, ya haka?
Ke da kai na Da kai na kika fito?
Karya mana gaba.
Daga nan gidan.
To kan ki ƙara shigowa na gidan. To nan, ke yar gidan wace? Ke yar gidan wace?
Ta gidan Malam Ahmadu.
To tashi, tashi. Sa idan cikin na, sa idan kan ki ƙara shigowa nan gidan. In dai kin shiga gidan Malam Bello, ki ƙara zuwa nan gidan. Billahi allazi la ilaha. Ba mutunci ne da mu sai mu yanka. Na dawo gari. Ke ki kiyaye. Ke yanzu ƴarki ma ta fi ki tunani, ta fi ki hankali, ta fi ki hangen nesa, ta fi ki taya ni rigima. Ya! Alƙur'anin Allah yin cije. Kar ki shiga mun hanci da kunni. Allah miki albarka. Kin fi aka? Allah miki albarka. Kin haihu. Kin haihu. Kar ki ƙara raga ko.
To, malam, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Billahi allazi. Ai wulakanci ne. Da tozartawa. Kar ki ƙara min haka. Na gaya miki. Ko hayakin gidansa ma ya zo na a kora. Ehe! Ha? Auta. Ba mu tafi auta. Ba mu tafi auta. Ba mu tafi auta.
Wato Fatima, idan kika fuskanci yanayina a garin nan, ni mutum ne wanda ba ni da mutunci akan abin da nake so. Idan ina son abu, nakan rashin mutunci na ga na mallaki wannan abu. Yanzu kaman ki, duk wani mahaluki da zai taɓa ki a garin nan, ni zan iya mashi rashin mutunci kowanne iri ne.
Ai na san bani tabuwa.
Amma abin da nake so da ke shine ki bi abubuwan da nake gaya miki. Idan na ce ki fito da daddare, ki fito. In na ce ki fito da safe, ki fito. In na ce ki koma gida ƙarfe 1 na dare, kawai ki koma. Kin gane? Kuma san da nake miki, duk garin nan babu mai miki irin shi. Kin san ni ba ni da mutunci akan abin da nake so. Ko da ke ce kika nemi ki juya min baya, zan iya miki rashin mutunci. Idan na ce ki zauna, ki zauna. In na ce ki tashi, ki tashi. In kika bi ni a hankali, to za ki samu zaman lafiya. Kin gane?
Ka san ina bala'in ƙaunar ka, babu abin da zaka ce in yi in ƙi. Ni wallahi idan ma zaka turo mu yi aure da na fi so.
No, kin gane, ki dan share magana auren nan. Yanzu mu yara ne, ba wai tsofaffi ba ne. Ai tsofaffi suke aure. Yanzu dai mu dan ji daɗin, kin gane, irin yanayin yadda shekarun mu yake, kin gane? A baba launi, ashe yanzu kake tafi? Sannu. Kin gane, shi yasa ni kin ganna a ƙauyen nan, eh, ni birim na baram, wallahi barar da mutum zan yi.
Ai na san bani taɓuwa saboda ina da kai.
Yanzu abin da nake so da ki, na ga baba ya dawo, ki koma gida, na san za ku dan tattauna. Zan zo ƙarfe 8 na dare. Kina jin fito wuf! Ki yi waje, ni ne.
Shikenan.
Wallahi dan lungun nan.
Ai ka san ba wani sai kai.
Samu baba, samu baba kin ji?
Fatima, Fatima.
Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani. Ita duniya haɗin rabani haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin ranza.
Mu gaya musu gaba babu kyau iya Allah. In wani ya fita sai ɗayan ya share gida nasa. In wani ya shige gidan wani, wani bai bari nasa. Wani in ya gaisa da wani, to fa ɗayan bai san haka. Wayo ni Allah a gaba ta suna ban mamaki. Gadon gaba suke yi tilas to fa akwai aiki. To ku daina don Allah, ko ku daina dan dole. Bashin gaba, bashin gaba, bashin gaba.
Ke dama ina ta jira in ganki. Kin ce ke ƙawata ce, amma ban san cewa ke munafuka ba ce.
Mene kuma ƙawata, me ke faruwa?
Yaushe na ga ba kwanakin bayan na ganki ka shiga gidan Malam Falalu sai da kayan miya, kin san cewa mun gada gaba. Sai kika shiga sai kayan miya, sai kuma kika shiga gidanmu, wato mama na ta siya kayan miyan ki dan ke munafuka ce.
Ƙawata ki yi haƙuri. Ni ban san kuna yi ba.
Kamar ya kowa a nan ƙauyen ya sani, kowa ina ji har ƙauyen nesa ma sun sani, kowa a nan ƙauyen ya sani. Gashi nan jikin ki duk yana rawa, kin san cewa kin yi munafunci.
To ki yi haƙuri, daga yau ba za a sake ba.
In kina so mu kulla kawance ɗin nan, wallahi bana son ƙara ganin ki a gidan. In kina so dai mu kulla kawancen mu, kan ƙara ganin ki, amma duk ranar kin san gidansu ba nisa da gidanmu, muna gidansu ba nisa da gidanmu, ina kama ki a gidan wallahi shikenan. Ko kallon ki ba zan a hanya ba.
To ƙawata ki yi haƙuri.
Ba damuwa.
Maliman, ina gajiya?
Barka da barka da warhaka, barka da warhaka.
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya lau. Ya magabata?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ya mai gari?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Lafiya lau wallahi.
Nagode.
Wallahi.
Nagode.
Atini ne ma dai dan kama shi. Amma ya sha hannu. Eh, wallahi an dan jika hannu an bashi.
To masha Allah.
Ai mai gari ya sha hannu.
Ah, Allah ka gaishe mu da shi.
Wallahi ya sha hannu.
Ka gaishe mu da shi.
Yawa, to shikenan insha Allah.
Nagode.
A dama ai akwai wani dan abu da na gani ne, to kuma kar ka zo ka faɗa a dinga ganin kamar munafunci ne. Wallahi shi sa nace to kuma mutum bai kamata ya ga ɓanna kuma ya shiru ba. Ya kamata in aka ga ɓanna a zo a sanar da ita.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, dan a samu gyara.
Kai nagode.
Eh, wallahi yaron nan Sale. Sale dan gidan masu gaba ɗin nan. Wanda kullun a tsakanin su dangi ɗaya suna ta rigima.
To na ji.
Yawwa, eh, shi.
Naji.
Shi ne fa yake zuwa wurin yarka.
Dan wani su Falalu?
Eh, shi yake zuwa wurin, ya san Falalu dan uwansa ne? Ai bai sani ba. Ai gaba ce ka tattara tsakanin su.
To.
Wallahi gaba ce. Shi ne yake zuwa wurin yarka. Kuma ni na ga a bisa dukkan alamu. To, Allah dai ya kiyaye.
Amin.
Wallahi dan a hanyar rafi ƴan mata biye wa ciki.
Eh?
Garin gabas ma dai ba za a ce komai ba dai, ni dai kan faɗa dai a dinga ganin kamar na kawo wani abu ne wanda yake na abu daban. To. Bisa na ga cewa bai dace ba, muna ganin ɓannan nan mu shiru mu ja baki mu tsuki. An ba haka ba kuma nan gaba yarinya in aka zo kai aka lalata ma gidanka ai sai mu ta samun rafkanuwa. Wallahi sallah azhar ma an sai ai 8. Allah ko 10. Allah rafkanuwa za a samu. Isa nace dai ya kamata in zo in ka tare da Na ba.
Kai nagode. Ah, ka san yau ce. Wato na kula da wannan fitsararren yaro, na kore shi karo na uku kenan nake kore shi ƙofar gida.
Ka ma taɓa korarsa?
Kwarai da gaske. To amma abin da ke faruwa sai na yi la'akari da wani abu. Na kore su yarinyar nan tsada, yarinyar nan da hijabi take sawa. Sai na ga ta dawo tana sa ɗan gyale ɗan ƙarami.
Gyale ƙarami?
Gyale ɗan
Nemi ararraɓi ka bata.
To amma in sha Dakata ka ji.
Alƙur'an ka nemi ararraɓi.
Na gode.
Allah shi mu uwayenka albarka.
Amin, amin, amin.
Amma in Allah ya so da zan ɗauki mataki. Sai in ga shi kikil kikil ya zo yana wata haka, ashe haka halinsa yake.
Wallahi halinsa yake. Allah dai ya rufa asiri, amma dai ka ɗau mataki.
Matakai?
Eh, bara in wuce ni.
A'a.
Eh, zan wuce.
Allah masha Allah, ka gaida mun tsohon.
Ba dan barin ba dan gutsuran
gurin. Ba a rasa ba ai. Ai ba a rasa nono raga. Ina zuwa.
A ran ma faran nan fa kai mun alƙawarin 60 kuma har
yanzu ba ƙara ba rigunan ne da yawa. Yaro. Wannan albishir. Ka gan sha. Ka gaida mun tsohonka.
To.
Eh, kuma ka gaida sai da mai gari da sha hannu.
To shikenan.
To nagode, nagode. Allah ya bar lada. Allah ya bar lada. Zan ɗau mataki.
Amma nan gaba don Allah daina bani bari.
To.
A dinga bani cikakke guda ɗaya.
To madalla. Wato ni wannan abu yana ɗaure mana kai jama'a. A'a. Wannan yarinya, wannan yarinya. Ba komi. Nagode. A'a.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.